Maryam, za mu fara ne daga Jos, jihar Plateau, inda wani direban keke napep da wasu ke kira a daidaita sahu ya tsinci wasu maƙudan kuɗaɗe da aka bari a cikin wannan keken nasa. Ga Ilyas Kasimu da ƙarin bayani.
Bayan ya sallami iyali, Malam Bashiru zai fita nema a sabon babur ɗinsa. Yakan zazzaga sassan cikin garin Jos da kewaye, yana ɗauka yana ajiye fasinjoji, inda a rana mai kamar ta yau ne kwanan baya ya ɗauki wata fasinja wacce ta yi mantuwa a babur ɗin nasa.
Ina cikin aiki na ranar Asabar ta wuce, na ɗauki wata mata daga nan Dilimi, ana cewa wurin Bucala, masallacin yan taya, zuwa Kokin Headquarters. Na dawo nan gun da muke sallah, masallacin yan goyin. Na zo na ajiya wurin sallar magariba kenan, sai na ga leda. Sai ce kaga irin abin mata ne sun manta mutane kaya a cikin keke, samu wahala. Na je gida kenan, na zuwa na gama cin abinci, sai ce da mata na mi mun jakancin mu duba mu ga. Muna sa hanki sai ga dubu ga kuɗi a ciki. Na farko ga dubu ta 80,000, 80,000. Muna duba da ce wancan ledan me a ciki. Ina sake sa na ɗauko, sai ga 350,000. Ta ce a kuɗin fa da yawa fa. Na ce wallahi kuɗi da yawa. Ta ce sake duba. Na sake duba, sai ce ai ga wasu kuɗin a ciki. Ta ce kai abu kamar farki. Sai ce mata wallahi kuwa. Daga nan muka duba muka haɗa kuɗi 580,000 da kuma wasu yan ƙanan post a ciki. Ta ce to yanzu ya za a yi? Na ce mata to yanzu ina jinki da ke aiki ganza da kuɗi. Ta ce ma ai wannan kuɗi a nemi mai shi a musu. Na ce ba za ta ba wani abu a ciki ba. Ta ce ina ai ta ba da ci haram ba, kuma ƴaƴan ta ba da ci haram ba. Ce mata na gode miki. Ta ce min ni nake ce mata tsoron Allah, saboda kuma yanzu ce mata kuma ga abin zai faru. Na ce mata na gode mana sun ta bakin ki ne.
One fateful day, me and my friend.
Rannan ne ni da ƙawata za mu buki, sai muka shatar babur. Da muka isa sai muka tara ana bukukuwa guda biyu. Sai na tafi domin in tambayo wanne ne namu. Na tambayo na dawo, sai na samu ta sallami mai babur. Ban ga jakar da na ajiye a bayan mai babur a hannunta ba. Na tambayi ina jakata, sai ta ce ita jakar da muka saka kyautar da za mu baiwa ma'aurata ta riko. Nan sai na zabga ihu, mai babur ya tafi da jaka da kuɗi maƙudai a ciki. Muka bi sawun mai babur ɗin ma ba mu gan shi ba. Hankali na gaba ɗaya ya tashi sosai.
We met our chairman.
Da muka dawo kasuwa sai aka bani shawarar in je in sanar a gidan rediyo ko a ofishin ƙungiyar masu babur.
So on Monday.
Ran Monday sai na kama hanyar zuwa gidan rediyo. Isa taki da wuya sai aka kira ni cewa in dawo, ga mai babur ya dawo da jaka. Na dawo sai na ga mai babur da jaka. Na karɓa na duba, sai na ga kuɗi daidai naira 585,000, ko naira ɗaya bata yi ciwon kai ba. Na ji kamar ina mafarki. Ne mamakin cewa a wannan yanayi na kunci da ake ciki na rayuwa har mutum zai tsinci rabin miliyan ya dawo da shi, ashe dai har yanzu akwai mutanen kirki.
Hamba.
Amma suka suna ce min ni wawa ne, ni ban da hankali, na yi saɓani da arziki, ba zan taɓa yin arziki ba, ni a wahala zan ƙare samtun lada da sa ta faɗin maganin su da albarkacin bakin su.
Ba mai kuɗin kan shi ma wannan halin da ake ciki yanzu na rayuwa, shi ma in kuɗin aka ce kan babu ba zai ji daɗi ba. Shi yasa kawai na ce ya nemi masu shi ya mayar musu da shi.
Labarin wannan namijin ƙoƙari da Bashir da matarsa suka yi ya baza gari, gami da yabo da kyaututtuka da suka samu daga ita matar da ta yi mantuwar zuwa 'yan uwanta 'yan kasuwa zuwa sauran manyan gari. Kowa sai san barka.
Musamman a irin waɗannan ƙasashe da ake ce wane ya sace tiriliyan kaza ko biliyan kaza, to aka samu ana karantar da yara tsoron Allah da wadatuwar zuci da taimakawa. Sai na ce to mu bashi kuɗi 20,000 don ƙara ƙarfafa shi.
Aikinmu zai zama yana da tasiri, kuma za mu zama masu kima a idon al'umma idan ana aikata gaskiya irin wannan.
Ya kamata a ce manyanmu da ƙanananmu duk mu emulating wannan habit din na ƙin haram, mu tsaya ga halak, sai mu samu taimako a gurin Allah.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.